وقلت وقولك الحق ووعدك الصدق. سنقرئك فلا تنسى. وقلت وعلمناه من لدنا علما. لوكاشي. وقلت علم آدم الأسماء كلها. أسألك بفضلك من فضلك أن تعلمني كما علمتهم وتلهمني كما ألهمتهم وتحفظ ما مننت به علي كما حفظته عليهم. وقلت إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه أجمعين ومن تبعه ووالاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، وأن ملك الموت to alima to alima kulla shay'in qabla kaunihi. Ubangiji ya san kowane abu kafin ya kasance. Fajara, wannan abu ya gudana ala qadrihi, bisa ƙaddarar Allah. La yakunu min ibadihi qawlun, magana ba ta kasancewa daga bayinsa, wala amalun ko aiki, illa wa qad qadahu, sai Allah ya hukunta shi, wa sabaqa ilmuhu bihi, ilminsa ya rigayi wannan aikin ko maganar. Hujja kan wannan faɗinsa subhanahu: ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Shine hujja kan saninsa da abin da bayinsa suke aikatawa kafin faruwar abin. To a nan wannan aƙida ta ƙunshi raddi ga Barahima, ta ƙunshi raddi ga Mu'tazila, ta ƙunshi raddi ga ƙadariya, ta ƙunshi raddi ga Jabariya. Faɗinsa alima kulla shay'in qabla kaunihi, akwai daga cikinsu wanda suke ganin cewa Allah baya sanin abu sai in yayi abu, kafin yayi abu bai san shi ba. Wai saboda duk inda Allah zai ba da labari kan abin da ya sani, yana da ba da labari ne kan abin da ya faru, ba kan abin da zai faru ba. Sanin Allah ga abin da ya yi muta'alliki ne a gunsu da abin da haka ya zai san abin sadda ba shi. Wai idan ya san abin tun fil azal, to akwai abin kenan tun fil azal. To abinda Ahlus sunna wal jama'a suke cewa, sanin Allah muta'alliki ne da zati, ba muta'alliki da ma'lumi ba. Don haka Allah ya san abu kafin faruwar abu, wannan kuma baya kore kasancewarsa fararre. Har yau suna cewa Wato wannan karatun yana da alaka da na baya. Qad qaddarahu rabbuna ko? Eh, hali wa shiru kullu zalika qad qaddarahu rabbuna. Alkhairi da sharri. Masu wannan aqida suna cewa wai abin da yake na alkhairi shine wanda Allah ya samar da shi da nufinsa, amma abin da yake na sharri yana faruwa ne da nufin wanda ya aikata sharrin, ba da nufin Allah ba. Da ka su a gunsu akwai abubuwan da suke faruwa ba da nufin Allah ba. Allah na cewa Allahu la yuhibbul kafirin, inna Allah la yuhibbul kulla khawanin kafur. Zuwa ƙarshen ayoyi da suke nuna Allah baya son, yana ƙin, baya son wasu daga ayyuka ko kuma masu yin ayyuka. To ashe ba da nufinsa ba ne su a ganinsu, tunda ka yi abin da baka su, kun yadda kenan. Al-imam al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu suna kaitowa cewa ya ji wata rana wani bawan Allah masu aƙida ta ƙadari da korewa Allah gamewan nufi a halitta da halittu, sai yake cewa subhanallazi tanazzaha ani sharri. To wannan magana ce a zahirinta mai kyau, subhanallazi tanazzaha ani sharri. To amma shi al-Imam al-Husaini kamar da suka ce sai ya fahimci me yake nufi da wannan tasbihi, akwai fitina a ciki. To tunda magana ce a rufe sai ba shi amsa a rufe, sai ce subhanallazi la yakunu fi mulki illa ma yasha'u. To magana ya sai uwarta, su ma batattun suna da gogaggu a cikinsu, sai ya gane amsa ya bashi, sai kuma mayarwa a zaurance dai magana ce suke, shi yana yi mai, shi yana mayar mai. Afatara annahu yuridu an yi usa, kaga ya gane amsa can, kuma abin da al-Imam al-Husayn ya hasasa ya tabbata. Subhanallazi tanazzaha an sharri, sai ce subhanallazi la yakunu fi mulki illa ma yasha'u, sai ce afatarahu yuridu an yi usa, sai kuma mayar mai ce afa yi usa qaharan, sai kuma juyawa afaturahu in mana aniyar khaira wa sallamani lisharri alam yazlimni, sai kuma ba shi amsa, sai ce in kana allazi a'daka haqqun laka summa man akahu faqad zalamaka, sai yanke shi. Yace tsarki ya tamin, tsarki ya tabbata ga wanda baya sharri, ma'ana ya tsarkaka gabran sharri. Kenan abin da ke nufi duk abin da ke faruwa na sharri ba nufin Allah ba ne. Sai shi kuma al-Imam al-Husaini alaihi salam sai ya mayar masa ya ce tsarki ya tabbata ga wanda ba abin da ke faruwa a masarautarsa sai da nufinsa. Sai yake kuma tambayarsa, mana sai fito da karatun, yanzu kana ganin duk saɓon da ake da nufinsa ake? Sai ce kai kana ganin yanzu fin ƙarfinsa ake? Sai ce kana ganin, in ji shi mai waccan aƙida, kana ganin yanzu idan ya iya banni ne aikin alheri ya huwace min aikin sharri bi zalunce ni ba?
Yace idan abin da ya hana kan haƙƙin ka ne ya zalunce ka. Da kai da shi da kai da abin da ya hana kan duk waye ku. To me ya naka a ciki ya hana ka da zai zalunce ka? To sai yanke a nan ba an bai ƙara ɗora magana ba. To duk waɗannan mazhabobin ne, waɗannan tarkacen batattun mazhabobin su aka dungule a nan aka ba wa amsa. Da aka da farko khairi wa sharri wulwi murrihi kullu zalika qad qaddarahu rabbuna. Allah shi ya kaddara su. Babu wani abu wanda yake faruwa ba da kaddarawa ko nufin Allah ba. Ba wani abu da yake faruwa da bisa fin ƙarfin Allah. Duk da nan akwai matsaloli da ba za mu buɗa su domin garin ganar da mutum sai ka buɗe wani abu da da bai san shi bai sa ya shiga shakkun da a da bai da shi. Sai ka tono rigimar da ya gane matsalar ya kasa gane maganin, kai kai ya kasa ganewa. Amma a yanzu yana zaune lafiya, shi dai komai ya faru Allah ne. To an ka buɗe rigimar aka fito da hujjojin kowane ɓangare ba san ina zai tafi ba, amma dai shiryar tana cikin a tsaye haka. Ba abin da zai faru sai abin da Allah ya nufa ya ƙaddara. To sauran maganganu mu bar su. Wanda ya ga zai iya sai ɗauko littafai a zurfafa bisa ɗayan takarsa, amma haka a jam'i ba a son buɗe rigingimu irin na aƙida irin waɗannan, wanda suna da haɗari. Daga nan ne wasu ana rigimar imanin muƙallidi, imanin bai inganta ba, wasu su ce ya inganta in kaza, wakila wakilan nan dai da muka. Wasu kuma suka ce imanin muƙallidi ya fi na kowa kyau. Amma in jazama, in ya tafi a haka kawai ya yanke da kaka, baya ma wani tunani, shi ya shagala da sai da tattasai da tumatir ɗaya ne kawai, bai da abokin tarayya, buwaye ne ga misali, bai san kowa ba sai Allah, sai wannan ya shagala da tattasai da tumatir, ko siyansu ko siyo su. Amma da aka zo fara raba masa, ina nufin sai da su ko siyo su, radda aka fara jawo masa rigingimu, ƙarshen ta matsala ta faru. A ai ko haka ne, kaga yanzu ai na faɗi wata matsalar an fara ai da yawa an ce ai ko haka ne. To shi yasa na tsaida abin nace ba haka ba ne. Shine da nace mutum zai yi abin da baya so, ka halicci abu kuma ka san abu kuma ka samar da shi, sai ku ce a ina ina, to kaga an fara. To wa ya halicci kafirci, wa ya halicci sabo? Ha to sai mutum sai kaga an koma kan magana ku, kun koma wancan masabar ba bisa fin ƙarfin abin ya faru bisa tilas ne, tunda baya so ya faru. An buɗe wani shafi kuma to sai na cikin mu shiga, tunda na cin farko kun fara gaskata su. Ko a ci gaba? To wallahi babu ruwana. A za a iya ci gaba amma babu ruwana. Maganin na gaya maka bai da garantin ƙwaƙwalwarka ta ɗauke shi, domin me? Magana ce ta ilimi tsantsa, waccan ko magana ce ta jahilci. Ita magana jahilci ba ta buƙatar basira, dama ta jahili ce kowa zai gane. Ta ilimi sai wanda yake da ilimi. Kun ji haɗarin gwada irin wannan zantuttukan a cikin awamu da mai idiraki da mara idiraki, saboda ta jahili dama magana jahilci ba ta buƙatar wata basira ta gane ta, ta ilimi ba. Amma in kun ce a shiga, a'a to ku tsaya a nan, wallahi ya fi muku. Saka nan jama'a, fil bahri sahilu fadara ala qadri, duk abin da wato masdarwa an qada'i alima kullu shay'in qabla kauni fadara ala qadri la yakun min ibadi qawlun, ashe mun yi wannan, wala amalun illa wa qad qada wa sabaqa ilmuhu bihi ala ya'lamu man khalaqa. Allah ya san abin da duk ya halitta. To su masu wannan rigimar annan abin da yake cewa In ka kawo musu wannan ayar sun ce ai khalaqa ya ce ba sai ya khaluqu ya ce ba, ya san abin da zai halitta ce abin da ya halitta. Mu mu ce bai san abin da ya halitta ba, mun ce abin da kan ya halitta ne. Sai ga an koma ta rigimar. To amma inda abin yake, wa kana Allah bi kulli shay'in muhita, za ta doke su. Shay'u ma kana shay'u ne, ma yakunu shay'un ne, ma lam yakun shay'un ne, ma sayakunu shay'un. Wa kana Allah bi kulli shay'in muhita. Aji da kyau. Yudhillu man yasha'u, Allah shi ke batar da wanda ya ga dama, Allah ka tsare mu daga bata. Fa yukhziluhu bi adlihi, ya tabar da shi da adalcinsa. Wa yahdi man yasha'u, Allah shi ke shirye da wanda ya ga dama. Fa yuwaffiquhu bi fadlihi, ya bashi dace da falalarsa. Kun ga gasu sun kuma dawowa. Abdalalu, al-khizlanu, al-huda, at-tawfiq. Dama mun yi su a baya, na yi karatu kansu. Saka a dinga kula da su, a rarrabe ma'anarsu, saboda kowanne ɗabaka ne. Allah ya dacar da mu. Fa kullun, ai kullun min al-makhluqati, dukkan abin halitta, muyassarun bi taysirihi, Allah ya huwace wannan abu da huwacewarsa. In ka kalla zaka ga man da hakan, ai da ta yaya dan adam zai bambanta da sauran halittu da dabbobi da kwari da tsuntsaye, da irin wannan basira da hikima wadda Allah ya zuba masa. Wa ya koya wa ɗan adam ya ga auduga ya san cewa za a iya siɓa ta ta zama zare? Wa ya koya masa yadda zai takala ya dinga jefa abin saƙa zare yana fitar da yadi? Akwasa ake cewa da allira, saƙa tana fita. Wa ya koya masa wannan ganyen sinadarin rini ne, ya yi wa kaya kala iri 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 iri, da zo ɗinka sutura har yi mata kwalliya, kuma kowace ƙabila da irin tata basirar, daga nan ne al'ada ta bambanta. Wa ya koya ɗan adam ya aje sanwa don ya samar da abinci, bai duka ya sa bakinsa ya dinga cin ciyawa kamar dabba ba, kuma ya gane wannan abinci ne, wannan magani ne, wannan dafi ne, kuma ya nuna mai yadda zai sarrafa su, kowanne da yadda za a yi shi. Waɗannan dan a miya aka yi su, wannan dan a tuka. Wa kuwa ɗan adam wannan? Uwa uba ganyayyaki da hususiyar da take cikinsu da saki-saki da abin nan jijiyoyin bishiyoyi, ya tono su a ƙas ya magance wata cuta da su, kowace da nau'in yadda ake. Wa nuna ɗan adam wani? To kullum mai saru lima kulika lahu. In ƙwaƙwalwa ce take yi, ai ga dabbobi nan da kwakwalwar ba a sa musu wannan sirrin ba ne a ciki. Da an zare maka kai maka zaka dinga yadda suke, yadda suka zama zaka zama. Kwakwalwar da yadda aka yi tasa haka aka yi taka, amma taka an sa mata sirrin taisiri. Kullum muyassarun lima khuliqa lahu ila ma sabaqa min ilmihi, zuwa abin da ya gabata na ilimin Allah, wa qadarihi, da ƙaddarar Allah. Da bambanci tsakanin qadarihi da qadirihi. In ka daure ya zama alƙadari, abu mai daraja shine qadru. Alqadru abu mai daraja, alqadaru ƙaddarar Allah. Qadarihi sai a tantance. Min shaqiyyin, na daga matsiyaci, Allah ka tsare mu, aw sa'idin, ko mai arziki, Allah ka rabotar da mu. Ta'ala, ya girmama, ya buwaya, ya tsarkaka, an ya kuna fi mulki ma la yuridu. Ga maganan nan, abin da bai nufi ya faru a mulkinsa. Ta'ala Allah ya buwaye ga haka. Ai wani abu ba da nufinsa ba, kamar da wacce hikayar ta Sayyidina Al-Husaini radiyallahu anhu take tabbata. Aw yakuna li ahadin anhu ginan ta'ala, za ka kaddara ta'ala an yakuna li ahadin anhu ginan, ya buwaya gaburan wani ya wadata gaburansa. Duk wanda ka gani Allah yake kallo, Allah ya sa wa ido, Allah yake roƙa, mabukaci ne gun Allah. To ka tsaya iya nan kaɗai, al'alamul sufuli, ka duba irin halittun da Allah ya kana duniyar har yau abin da baka sani ba ya fi wanda ka sani yawa. Kullum kana ganin sabuwar halitta, tare kuke a duniya ɗaya, baka santa ba, ita ma bata san ka ba. Yanzu a unguwarku waɗanda baka sani ba sun fi wanda ka sani yawa, balle kuma zo garinku, nawa ka sani a garin Kano? Mutum miliyan 15 ne, mutum nawa ka sani? To sannan a ce Najeriya, har ka mutu inda baka taka ba ya fi inda ka taka yawa. To in ka kalli Najeriya kawai, ka dubi irin rikicin da yake cikinta, a ce ita kaɗai Allah ya halitta yana aiki. Kuka in ka ji kuda yana yi, gaya Allah yake wata matsala tasa. To ka je mahauta ka ga mahauta ɗaya kawai, dubban ƙudajen da suke ciki suna wannan kukan har su hana ka jin kunni, amma duk yana jin lafazin kowanne daban-daban. To wannan kuma sai ka yi adadin na jihar Kano kawai, ƙudan da yake jihar Kano, kukan da yake yi yana jin kowanne, wani baya tsare shi ga wani. Ya ga ce kullu yawmin huwa fi sha'ani. To sannan ka ce ya na Najeriya kawai, kudajen Najeriya kaɗai, a baka da tantance kukansu da abin da suke nufi da kukan a cikin ƙwari, kuma ƙwarin nawa ne, ƙwarin nan nawa ne, jinsinsu nawa ne, to kowanne kuma da irin yadda yake gani da mahaliccin. To sannan ka dawo uwa uba ɗan adam, ka tafi cikin ruwa ka ga halittu irin waɗanda Allah ya yi a cikin ruwa, har ka koma ga Allah da ido ba za ka kewaye da saninsu ba. Da akwai wanda kwas ɗin da suke kenan, mutum ya zama profesa, amma kwas ɗin kawai yana kiranta halittar ruwa ne, wani tsirrai, ya zama profesa, amma abin da ya sani kaɗan ne kan abin da bai sani ba. Wani yana karantar rayuwar dabbobi, alma Allah ya haɗe duka, kuma ita duniyar wannan ya ce ya cimce duka, ya ce ƙimar ta ma bata kai ifuffuken sauro ba a gunsa. Law kanat ad-dunya tusawi inda Allah janaha ba'udha ma saqal kafira fiha shurbata ma. Hadisi ne. Da duniyar nan ta kai girman fuffuken sauro, da Allah bai ba kafiri makwarwar ruwa ba, dan ba ta da kima ne kafirai suke rayuwa cikin, Allah bai damu ba. To ita duniyar kun ga gaba ɗayanta ga matsayinta a gun Allah. Irinta, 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 irinta nawa ne? Irinta, irinta, irinta nawa ne? Wanda dai yanzu su masu karambanin zamani suka tabbatar sun ce tara ce, amma ƙarya suke yi, abin ya wuce haka. Sun ce tara ce, abin ya wuce nan. To ku sani, kun ga taran nan da suke faɗa, kar ku ɗauka ba sun shiga cikin lissafin bakwan da Allah yake faɗa na ƙasa. Duk wannan taran duniya ɗaya ce. Duk wannan taran da suke faɗa duniya ɗaya ce, alami ɗaya ne muke da su. To a labarin da Allah ya ba mu kuma a nan ƙasa irinta, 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 wanda wannan tara tara taran bakwai ne. Su kuma ba wanda ya san ne a cikinsu har yau har gobe, sai Allah, sai waɗanda ya ga dama ya sanar. To saboda haka ta'ala an yakuna fi mulki ma la yuridu aw yakuna li ahadin anhu jinan. To aw yakuna khaliqun li shay'in, Illa huwa rabbul ibadi, ko aw yakuna ta'ala an yakuna, girma tabbata gare shi ya zamo akwai khaliqun, wani mahalicci, li shay'in, ga wani abu, illa huwa, in banda Allah. Rabbul ibadi, ubangijin bayi, wa rabbu amalihim, ubangijin ayyukansu, wal muqaddiru li harakatihim, mai kaddara motsinsu, wa ajalihim, da ajalin mutuwarsu, alba'isur rusuli ilaihim, wanda yake aiko jakadu zuwa gare su, li qamatil hujjati alaihim, domin ya tsayar musu da hujja. Summa khatama risalata wan nizara wan nubuwata bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Ubangiji ya cika ar-risalata, manzanci, wan nizarata, da gargaɗi, wan nubuwata, da annabta, bi Muhammadin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, da annabinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a nan me dalilin da ya ce khatamar risalata, sai ƙara wannan nizarata, sannan wannan nubuwata, sannan bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Nizara ba ta cikin risala? Nizara ba ta cikin nubuwa? To me kawo warita? Me kawo warita? Wannan yayi ne dan koyi da ginin Allah. Haka Allah ya gina Alƙur'ani. Nizara shine gargaɗi. To a bisa ga zahiri jama'a, sai muga kamar albishir gaba yake da gargaɗi. To gargaɗi gaba yake da albishir. Nizara tana kunshe da bishara ko ba a yi ba. Domin duk sadda ka ce abu kaza yana cutarwa, ma'ana nisatarsa zai amfana. A cikin bishara akwai, a cikin nizara, duk inda nizara take akwai bishara. Misali, sadda ka ce da mutum kakka karanta bacci, karantawa ta yawa, ƙwaƙwalwarka za ta tsaya. Ka ce masa idan ya yi bacci da ake buƙata, ƙwaƙwalwarsa za ta yi aiki da kyau. Kakka yawaita yunwa ta kai ga haddin da za ta sa maka ciwo. Idan ka ci daidai buƙata, kenan ba za ka samu ciwo wannan ciwon ba. Akwai albishir a ciki, amma albishir babu gargaɗi cikinsa, faranta rai ne kawai. Zuma tana da zaƙi, wannan farantawa ce, amma ta yi wa akwai ciwo a zaƙin, sai dai ba za a gane albishar ba. Albishar ba za ta nuna haka ba. An fahimci wannan? Ka kwadaitar da mutum ya sha zuma, amma wataƙila ta ba da natija akasin daɗin, shine wataƙila a samu ciwo a cikinta misali. Amma in gargaɗi ne, shi yana ɗauke da albishara, akasinsa albishara ne. Amma faranta rai baya da ma'anar gargaɗi. Daga Allah zai ce ya ayyuhan nabiyu qum fa anzir, ya al-muddassir qum fa anzir. Bai ce bashir ba, qum fa bashir, sai ce qum fa anzir. Saboda me? A cikin nizara akwai bishara. Ya ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbika wa rabbaka fakabbir. Ma la yastahilu bil akasi rabbaka fakabbir. Kuma tun farkon risala ma ai Allah nizara kawai ya faɗa. Wanzir ashiratakal aqrabin, bai ce wa bashir ba, zai ce wa anzir ashiratakal aqrabin, bai ce wa bashir. Saboda me? Nizara kullun ɗauke take da bishara. Nizara ta fi wuya kan bishara. An ji da kyau? Nizara ta fi wuya kan bishara, saka nan ake kaddamar da ita. Wani abu, duk da lokaci ya ja, amma ku kuka ce an zo bayani ai muku wani abu da na yi tsaye, sai na fahimci cewa ita nizara wato za ta samu ambato na musamman saboda isharar nasi gare ta yana nuna wato hatmar da annabi yayi ta risala da nubuwa a nizara ne. Wannan ambatanta da ambato saboda hatima a ma'ana kamila a nizara ne, ba a bishara ba. Don haka nan Aka ambace ta, aka keɓance ta da ambato kan bishara. Khatama bihin risalata wa nizarata wa nubuwata. Kun gane me nake nufi? Khatimar nubuwa, khatimar risala bi sifatin kamila a nizara ne ba a bishara ba. Domin a bishara annabi ya ce an bar ƙofar bishara tana buɗe, kuma tana cikin annabta, bashiran wa nadhiran, domin ya ce ar-ru'yatu salihah yara ar-rajulul mu'minu aw tura lahu mubashshira. Za a iya samun albashair bayan, wato bayan aiko manzo Allah da bayan wafatinsa, ƙofar bishara tana buɗe, in ji manzo Allah. Kun ga ashe ita bishara ba a yi khatamarta ba, amma nizara an yi khatamarta. Abu kaza in an yi ga laifinsa, ga zunubinsa, ga ukubar da za a yi, ba wani mai kawo wannan labarin. Amma albishara ana ta gani. Eh, Allah kai mana. Amma nizara, to daga nan nake cewa ku riƙi wannan asali mai ƙarfi a cikin mizanin shar'i. Babu wani abu da ya shafi nizara bayan manzon Allah, sai dai bishara. Ƙofar bishara nasi ya nuna tana buɗe. Mumini zai iya ganin albishara, za a iya ganin masa, in ji manzon Allah. Amma nizara babu nasin da ya nuna barin ƙofar ta buɗe. Don haka khatama bihin nizara fin nubuwa, khatama bihin nizara fin risala. La nizaratun nubuwa, la nizaratun risala illa wa huma maktuman bi ba'athihi sallallahu alaihi wasallam. Amma albishara fa babuha maftuhun, ƙofa albishir tana buɗe. Da haka duk abin da ke nizara sai dai nasi, babu wani abu na nizara in ba ya zo a nassi ba, babu shi. An fahimci me nake faɗa? Kenan yanzu mutum ba zai iya cewa ga wata uquba da Allah zai yi wa wani mutum da sunan an masa kashafi ba, sai dai in ya zo a nassi an faɗi za a yi. An fahimta? Wannan maganar abin da ya sa na girmama ta, saboda duk wanda muka yi sadda aka samu ɗan saɓani da yan uwa suka ce min nizara kaza zai same ni, kaza zai same ni, kuma ina da wannan ilimin da wasu su ba su da shi, cewa ƙofar nizara an rufe ta, sai dai in nassi ne nuna. Amma ka ce kaza zai samu wani na inzari, an rufe wannan ƙofar da wucewar manzon Allah. Albishara kawai ita ce ƙofar ta buɗe, nizara sai dai annabi kawai. Kun fa anzir aikin annabi ne kawai wannan. Duk abin da nizara ne sai manzon Allah. Ta haka nake ce muku kan ku jifa, in an jefe ku ba zai kama ku ba. Gini ne kan wannan mabda'in. Sallallahu alaihi wasallam. Faj'alahu akhirul mursalin bashiran wa nadhira. Sai Allah ya sanya shi cikamakin annabawa, ya zo yana mai albishir, yana mai gargaɗi, wa da'iyan ila Allah bi idnihi, yana mai kira zuwa ga Allah da izininsa, wa sirajan munira, kuma fitila mai haske. Alhamdulillah. Amin. Amin.
To masu saurare, an saurari rikodin kenan daga Hukumar Lahi Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki, wanda suka yi tattaki zuwa ɗauko muku wannan kaset. Mai buƙatar irin wannan kaset sai zo Hukumar Lahi Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki, dab da masallacin Malam Sadi Alfindiki, idan ka bar asibitin yara na Marmara kan titin da zai kaka kasuwar Kurmi. Domin ƙarin bayani suka buga wayar telefon 080 88 28 29 15 ko kuma 080 91 27 47 07 ko kuma 070 41 90 0403 ko kuma 064 97 60 78. Masu saurare, a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillah. A buɗe jauhar.